To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kazalika wannan shirin da kan gayyato muku masana da ƙwararru, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, kamar kullum wadda na saba jara gama shirin. To a yau ma kamar kullum ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi duba ne akan lissafi, wato darasin namu na yau zai wato karkata ne akan lissafi, rabe-rabensa da kuma tasirin ma lissafi ɗin a wato fagen lissafi na duniya. Wannan bai hada da wato kirge na abubuwan da muke gani ba a bayan ƙasa, har ma wato irin ƙidayar taurari da adadin wato nisan wato abin da yake tsakanin ƙasa zuwa sama, da kowane irin lissafi dai da aka san wato wannan zai amsa sunan lissafi, shine abin da za mu tattauna. Watakila a wannan zama ba lallai mu iya tattauna komai ba, amma zai iya zama digon ɗan ba da za mu fara, kuma sannu a hankali za mu riƙa ɗora wato wannan shiri ɗin a kaɗan-kaɗan har zuwa a wato matakin da ya sauƙaƙa. To a yau a cikin shirin, idan ba ku mance ba, a makon da ya gabata mun yi ƙoƙarin kawo muku shirin kai tsaye wato ta hanyar amfani da na'urar nan ta Skype, inda za mu tattauna daga nan tashar mu ta Abuja, inda shi kuma bakon namu wato Ahmad Idris Sumaila yake can a Kano, birnin Dabo. To a yau dai insha Allahu mun same shi kuma yana nan akan layi wanda za mu tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda na ambata. Da fatan kuma za a gafarce mu a yadda na'urar ta ƙi ba mu haɗin kai a wancan mako. To amma yanzu kai tsaye bari in ji ko Alhaji Ahmad Sumaila, kana tare da mu?
Ina tare da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
To wa alaikum salam. To mun yi farin cikin samun ka. Ya birnin Dabo?
Kano muna nan lafiya.
Yaya Kano ɗin a halin yanzu?
Kano lafiya kalau muke, kasan dama Kano gida ne na zaman lafiya.
Na'am.
Na ce Kano dama
Kana jin mu kuwa? To ina jin kamar na'urar tana yi mana a kwan gaba kwan baya. To kamar yadda na ambata dai, shi Ahmad Idris Sumaila kwararre ne ta fuskar lissafi, wanda ake masa lakabi ma da kwamfuta, wasu kuma ke ce masa ɗan baiwa, a yanda yake nuna fasaha da ƙwarewa wajen aiwatar da lissafi, wanda na bayyana muku a wancan mako cewa yana lissafi ne ba tare da kalkuleta ba ko wata na'ura da za ta yi sauƙin wato sauƙaƙa lissafi, a ce a kaza a tara da kaza ko kaza a ɗebe kaza. To shi duka wannan babu a cikin lissafinsa. To a Mala Ahmad, kana jin mu?
Ina jin ku, ina sauraron ku.
To ina jin ka amma bana ganin ka nima a nan, ban san ko masu kallon mu suna ganin mu ba. To a taƙaice ban sani ba ko Mr. Aminu ba ma ga yawa. To shikenan, yanzu ina jin masu kallon mu suna ganin mu kuma suna ganin ka kai tsaye. To Malam Ahmad, bari mu sake maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
To madalla, barka da wannan lokaci.
To, Malam Ahmad, an jima ana tsumayar shigowanka, musamman tun wancan sati da muka ɗanɗana wa mutane zuma a baki cewa za mu wato baje ta a faifai a gane cewa ma tun farko ma bari in maka tambayar farko, shin me ake nufi da lissafi ne? Domin a nan yawancin lissafi idan aka ce daga 1 zuwa 100 zuwa 1000 zuwa miliyan zuwa biliyan zuwa triliyan, to gaskiya lissafin mutane da yawa ya ƙure a daidai wannan gaba. Shin akwai wani ƙidaya baya ga triliyan wanda ya zama sahihi, ba wanda ake gani a wasannin barkwanci na social media ba?
To, mai sauraro da wanda labari zai kai zuwa gare su da masu kallon mu ne, muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Alaikum salam.
Sunana Ahmed Idi, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, Ahmed Idi Sumaila sunana. Ni mahaifin Sumaila ne, Sumaila a ƙaramar hukuma Sumaila A cikin birnin Sumaila, sannan kuma a birnin Kano.
Na'am.
Kuma a takaicen takaicewa, kamar yadda ka tambaye ni lissafi, menene lissafi? Siffa ce.
Na'am.
Lissafi siffa ce ta Allah, lissafi kuma baya ci.
To.
Idan kaga ya ci a wurin mai yin sa ya yi kuskure, shine yake ci.
To, na gane.
Amma babu kuskure a cikin lissafi tun daga Allah ya halice, domin dukkan abin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya halitta da lissafi a cikinsa, ko menene.
Na'am. Haka ne.
Saboda haka siffa ce. Kuma kafin na ɗora mutane su san meye lissafi, to ya kamata mutane su sani cewa duk duniya ba wanda ya san lissafi.
Na'am. Sai Allah.
Sai Allah.
To,
Duk duniya wanda ya san lissafi sai Allah.
Na'am.
Kuma da cikin duk abin da duk mutanen duniya a kiyasin da fahimta ta, duk lissafin mutanen duniya da kwakwalwarsu na lissafi dai, to ina jin idan ka kasa tiriliyan 1 wanda za ku fi iya sani tiriliyan da ake faɗi, to ina jin ba za mu ɗau ƙwaya ɗaya ba.
Masha Allah.
Cikin lissafin Ubangiji za mu ɗau ƙwaya ɗaya ba ta daga cikin tiriliyan guda, ba za mu ɗau ƙwaya ɗaya ba, sai wanda Allah ya horewa da idan san mana, to mu ɗauka ma muna cikin ɗaya ɗin.
To.
Duk duniya a cikin ƙwaya ɗayan.
Masha Allah. Haka ne, lalle lissafi yana da faɗi kenan.
Wai to bari tukunna, bari kaɗan ji kaɗan.
Na'am.
Ko tukunna mu ɗan adam da Allah ya halicce mu. Adam a jikinka, kai ɗan adam. Bai take jikinka ta lissafi. To ba za ta ƙirgu ba.
A jikin ɗan adam kawai.
Ba za ta ƙirgu ba. Domin akalla ba ma da mai sauƙi, kwakwalwar da Allah ibaka, ibani, ibaki, ibaku. To akalla akwai rumbu ya kai biliyan 5.
To. Biliyan 5.
Ka san rumbun yadda yake? Ka san rumbun yake?
A'a, sai ka faɗa.
Na'urar da take hannunka, wannan wayar da muke amfani da ita ta bature. Abin da za ta naɗe maka ita gaba ɗaya ta cika. Ba ƙalla kwakwalwarka za ta naɗe maka ita 5,000.
To. Sau 5,000 na wannan abin da.
Wannan wayar taka ta hannu. Abin da za ta naɗe ma.
Eh, ƙwaƙwalwa sai ta naɗe shi sau fiye da 5,000.
Za ta naɗe ma 5,000.
To.
Rumbu da yake cikin kowanne, a cikin rumbu ɗaya iya da hanyoyi aƙalla guda 1,000 wadda suke kai wa kwakwalwar labari.
To.
Kai mata ajiya.
To.
Yanzu zancen da nake ma, wanda duk yake kallon mu da wanda yake kallon.
Haka ne.
To a cikin duk a cikin kwakwalen mu yanzu mun buɗe sabon rumbu ne.
To, gaskiya ne.
Mako na gaba idan mun zo mun ɗora, to shi za mu buɗe mu sake ɗorawa.
Wani Rumbun kuma na gaba.
Ne wannan din shi za mu buɗe.
To.
Yanzu sabo ne ai muka buɗe.
Eh, gaskiya sabon rumbu ne za a iya cewa.
To rana ita yau idan muka zo, to shi din ne za mu buɗe he a kansa.
Masha Allah, na'am.
Idan ka haɗu da wanda duk ka haɗu da shi yanzu ka gaisa da shi, wanda ba ku taɓa haɗuwa, sabon rumbu kuka buɗe kai da shi.
Gaskiya ne, haka ne, na fahimce ka yanzu.
Inda za ka shiga mota, duk wanda kai magana da shi, to rumbuna kuka buɗe sababbi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kana tuno yanzu ka ga rumbun nan shi muka buɗe, yanzu ka manta da rumbun gidanka.
Gaskiya ne, sai kuma an gama wannan kila a koma wancan.
Yanzu kuma da na taɓo maka gidan naka, za ka kila ka hango gidan. To rumbun ka buɗe ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
Saboda haka na farko kenan. A jikin ɗan adam, kowane adam akalla yana da gashi a jikinsa ya kai miliyan 5.
Miliyan 5.
Miliyan 5.
Ta.
Sannan akwai sinadari na gina ɗan adam, na gina halittun jikinka. Akalla kowane mutum tiriliyan 30 a jikinsa.
Wai
Wanda suke wa koda, hanta, hanji, komai suna masa aiki.
da sauransu.
Ko bacteria ita ma za ta kai tiriliyan 37 a jikinka. Kaga kana da wajen tiriliyan 70 na halitta a jikinka.
Ciao. Allahu akbar.
A jiki. To kuma ka ce yanzu za ka kawo, kaga mutanen duniya, wadda yanzu mutanen duniya muna da kaman biliyan 8 a halin yanzu.
Eh, haka ne.
Yanzu a yau muna da mutane a kiyasi muna da biliyan 8 da miliyan 185 da 354,000 da ɗori.
To. Allahu akbar.
A yau.
Na'am.
A yanzu ina fatan kana fahimta na?
Ina fahimtar ka, kuma ina da tabbacin masu kallon mu suna biye kuma suna fahimtar mu.
To yanzu bari in baka wani misali, kalli hannunka. Kana tuka mota. Dubi sawunka, daga lokacin da aka haife ka kake sa takalma, nawa ka kashe? Takalmi nawa ka kashe a sawunka?
Ai ba za su maki ba.
Amma Amma me yasa fatar sawunka tana nan daren dam kalau?
Ko da ko mutum zai tafi a ƙasa ne, da wuya a ce ƙasa ta riƙa cinye fatar kafansa.
Ko da To ƙwayoyin halittar da Allah ya saka maka a kafar taka, idan sun mutu a kyafta ido, Ubangiji zai kawo maka biliyan ɗinsu su ma.
To. Na'am.
Hannunka da kake jin jari ya koɗe, amma ga hannunka ga lafiya, shi mai yasa baya? To halittar da Allah ya saka maka a jikinka, idan ta mutu a sakan ɗaya, biliyan 2 sun mutu, to a cikin wannan lokacin Allah zai kawo maka canjin su na biliyan 2n.
Na fahimta.
To wannan kenan. Kuma yanzu mutane, idan aka ce jima'i da mutum kake, na gaya maka komai da lissafi Allah yi. Jima'in namiji da ake akalla a jima'i ɗaya, namiji zai iya fitar da sinadarin halittar ɗan adam kusan adadin mutanen Najeriya gaba ɗaya.
Gaskiya ne, miliyan 200 da wani abu.
Biyu a ɗaya. To sai Allah kuma ya sa a samu ɗaya ko biyu su zama mutum, wanda da Allah ya ga dama dai ya zama mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To lissafi ne, algafata malam.
Gaskiya ne.
Sannan abincin da zaka ci lauma ɗaya biyu, kai ne baka ƙirga, amma ya ƙirga take.
A kirge take, gaskiya ne.
Idan aka ƙetare titi yanzu, sai ka leka hagu, ka leka dama, ka gani ko keke ko babur kar ya bige ka, lissafi ka yi.
Haka ne.
To lissafi da mutane suka ɗauka na cewar lissafi, sai suka ɗauka lissafin kuɗi da ake cewa dubu, miliyan, ɗari, waye, sai suka ɗauka kawai akan lissafin kuɗi ne.
Ya ƙare a nan.
To bari ku ji. To lissafi ba ne, lissafi ba na kuɗi ba ne kawai. Na farko, lissafi idan ka ce na kuɗi ne, to ya za ka yi da ruwa na teku wadda Ubangiji ya san su a ƙididdige ɗaiɗai da ɗaiɗai? Ya za ka yi da ƙasar da muke takawa, idan ya marmashe ta ya san ta ɗaiɗai da ɗaiɗai? Ya za ka yi da bishiyoyin duniya? Ya za ka yi da ganyen bishiyoyi? Ya za ka yi da gashin jikin dabbobi? Duk a ƙididdige suke a wurin Allah.
Ga sunan dai bila adadi.
Ga su nan bila adadin. To ita kanta duniyar tamu, duniyar wannan yanzu ka dubi rana da take fitowa daga gabar. To duniyar nan, duk da wannan halittun da Allah ya halitta a ciki gaba ɗaya, idan za ka ɗauki saka ta a cikin rana, sai aƙalla ka saka wajen miliyan 1,300,000 kafin ta cika.
Subhanallah. Sau miliyan 1,300,000.
Wannan Aƙalla da 300,000 kafin rana ta cika kana ɗaukar wannan duniya.
To.
Yanzu masu bincike, yanzu zancen ma masu jan kunne, masu bincike, ko a cikin wani rami, ramin kawai da yake cikin rana ka gano a yau, to za ka ɗauki duniyar nan tamu sau 60 ka zuba a cikin ramin.
Turawa. A wannan kwarin da aka gano.
Kwarin da aka gano.
To, ikon Allah.
To idan ka ce kuma Rana, to idan duniyarmu za ta kai miliyan har da wajen 300,000 kafin ta cika rana. Take to ita wace ce? Ka duba sararin samaniya, ka duba yadda ta fito dal, to yaya kuma girma sararin subhana kuma yake kenan?
Lalle kuwa, wannan maganar rana kawai ake.
Wannan maganar rana ake. Ta ce ta haɗiye ma miliyan da ɗori. Amma duba yadda take a sararin samaniya, ka duba kuma filin subhana da ya gewaye ta, shi kuma ya girmansa kenan yake.
Gaskiya ne. To yanzu Alhaji Ahmed, ta ina za mu fara wannan lissafi, tunda ka ce mun buɗe sabon rumbu ne wanda kuma za mu yi ta ɗorawa sannan a hankali a kansa?
To ɗaya kenan. To yanzu lissafin da zan maka shine, Ubangiji kawo mana hasken rana zuwa duniyarmu. Ranar nan da yake zuwa mana nan da rana mil miliyan 93 ne, mil miliyan 93.
Ba kilomita ba?
Ba kilomita miliyan 150 ne. Mil miliyan 93, kilomita miliyan 50.
Daga nan zuwa inda duniyar rana take.
Saboda haka to a kiftawa idan ka a sakan ɗaya, dakika ɗaya na sakan, hasken ranar nan a kilomita yana cin mil 186,000 a cikin kiftawa ido. Allah ke da shi nan.
Daƙiƙa ɗaya, eh.
Eh, a dakika ɗaya, tafiyar agogo kyas kyas.
Eh, haka.
Idan kuma kilomita ne, kilomita miliyan 150 daga can zuwa nan, shi kuma yana cin kilomita aƙalla 300,000 yake ci a kiftawa ido.
300,000.
Eh, kamar mu da muke Kano, ka ce nan da Legas sau 300, shine a kiftawa ido haske yake zuwa mana nan Allah ke kawo.
Na fahimta.
Saboda lissafi ne, in fasa masu lissafi su duba, ka je ka ɗau na'urar lissafin ka ka buga 186,000 sau a sakan 593 ka kilomita ta tafi. Mil, mun gama da mil.
Eh, yanzu kake magana.
Idan ka ɗau Kai sau da 500, wato sakan kenan, 500 shine minti 8 da sakan 20. To idan kai miliyan 1 da dubu ɗari biyar, miliyan da 150 ɗinka ta fito.
Gaskiya ne.
To bari mu shiga lissafi da kace, saboda dama na so ne na idar da nan mu ɗauko lissafin da kai mun tambaya.
Eh, mun fahimta da kyau.
Bari mu ɗauko lissafi.
Eh, to ɗauko lissafin da muka abin nan, sai zama nan ne matashiyar, sai mu yi sama daga nan kuma har inda Allah ya bamu iko.
To lissafi, kaga dai kowa ya san 10.
Haka ne.
Ɗaya da sifili. Da sifili biyu 100.
Haka ne.
Ɗaya da sifili uku 1000.
1000.
Ɗaya da sifili huɗu 10,000.
Haka.
Ɗaya da sifili biyar 100,000.
Haka.
Da sifili shida miliyan 1.
Shida 1.
To mu dawo, ita idan aka ce 1000, kaga ɗaya da sifili uku. Ita kuma 1000 ɗin sau 1000 ita ce za ta baka miliyan 1.
Miliyan 1, haka ne.
Ita kuma miliyan miliyan sau 1000 ita ce za ta baka biliyan 1.
Biliyan 1, haka ne.
Biliyan biliyan ita kuma sau 1000 ita za ta baka Tiriliyan.
Tiriliyan.
Shi ne ɗaya kenan da sifili 12.
Eh, haka ne, sifili.
To Watakila ma wani zai ce bai taba jin wani abu ba. To tiriliyan ma baka zo ɗaya ba a lissafin gaba.
Bai wuce ɗaya bisa na?
Ita tiriliyan Ita tiriliyan ɗin ma bata kai a cikin tiriliyan guda ba.
To.
Baka gane, ka gane kuwa?
A sai ka ƙara yin haske, sai ka yi ƙarin haske, Alhaji Idris.
Mutane za ta abin lissafin ya faka, amma na kwatanta ita tiriliyan ɗin. To ka ɗau ƙwaya ɗaya. Idan ka ɗau ƙwaya ɗaya cikin tiriliyan, me ka ɗauka?
Gaskiya baka ɗau kusan za a ce baka ɗau komai ba.
To tiriliyan ɗin ma a ce naira ce tiriliyan, ka zo ka fasa ta ta koma kwabo kwabo. To tiriliyan ɗin ma bata kai kwabo ɗaya ba a cikin sauran lissafin da yake gaba.
Wai. To mu je
Don haka tiriliyan
mu je gaban Alhaji Sumaila.
To tiriliyan ɗin ta kuma gida 1000 ita ce quadrillion ɗaya.
Quadrillion ɗaya.
Ita ma quadrillion ita ce yawa 1.015 kenan.
To.
To ita ma sau 1000, quadrillion sau 1000 ita take quintillion ɗaya.
Quintillion.
Kaga quintillion 1.018. Ita ma quintillion ɗin ita ce sake sextillion ɗaya.
In ta kai 1000.
Ta zama ita ce sau 1000, quintillion sau 1000 ita take ita ɗaya ke na 021.
To.
Sannan ita ma sextillion 1000 ita take septillion ɗaya. Septillion sau ita octillion ɗaya. Octillion sau 1000 ita take nonillion ɗaya. Nonillion sau 1000 ita take decillion ɗaya. Decillion 1000 ita take a gazillion ɗaya. Gazillion 1000 ita take ɗaya.
Alhaji Sumaila, ka kusa ka kure kusa kwakwalwar masu kallon mu. Akwai wani labari da nake son in baka. Wani dattijo ne, wasu matasa na taɗi zance a gabansa, sai suke cewa miliyan 1, miliyan kaza kaza. Sai ya ce, "Wai nawa ne miliyan 1?" Sai suka ce biliyan 1, naira 1000 sau 1000 shine naira miliyan 1. Shine sai ya ce a kar su ɓata lokacinsu, babu mai wannan kuɗin a duk faɗin garin da suke wannan magana. Wato kwakwalwarsa ta riga ta wuce wannan. A wani irin salo ake lissafi da irin wannan ƙididdiga?
Wato salo ne wadda ko su Turawa da suka yi bincike suka yi wannan lissafin su. To abin da yake wannan lissafin da muka shiga yanzu, to ya fi ƙarfin a yi lissafi.
A gaskiya.
Ya fi ƙarfin na hikimarta shine kamar yanzu kai ne a Abuja, ina dutsen Zuma? Zuma Abuja.
Eh, gashi nan kusa da mu.
To wannan dutsen, to kwatance ne yanzu in ce kaman yanzu kamar in ce kai yanzu ka mallaki kuɗi ya kai dutsen Zuma. Babu lissafi, sai dai a kalli dutsen, a kalli girmansa.
Gaskiya ne.
To kure lissafin da iyo kenan. Amma ba dan
Muna yara akan ce wannan kamar malala ne gashin tinkiya.
Zan dawo ka gani. Ma na hana faɗa ma ni tuntuni, na ce ma a daina faɗa, ai an wuce.
An wuce malala gashin tinkiya.
Duk wanda yake kallon a kafafen yaɗa labarai da muke magana, na hana ma, ni na ce ma domin ai an wuce gun. Irin yanzu ka zo ka ce ne yanzu kai ce ka je kai tatata.
Gaskiya ne, gaskiya ne. An wuce wannan wajen.
Yaya? To yanzu kai yanzu ka je ka yi
A, an wuce gaskiya. A an wuce, an wuce.
Ka ce malala ga ce ki ai kaman yanzu ka ce da mutum ne zai tafi ya koma yin rarrafe.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To amma iya lissafin da muke ji a Najeriya, ko na kuɗi ne ko na kasafin kuɗi na ƙasa da ƙasa, na duk iya inda ake tsayawa dai zaka ji triliyan, triliyan kaza.
Kaga ai ba zai
Shi ɗin ma ba a jima da fara wannan lissafi ba a Najeriya.
Wa mai sauraro bayani da mai kallo. Zan ma fasa maka san ma me yawanta.
Ita triliyan ɗin.
Duk wa'annan ɗin ma, eh, wa'annan kuɗin ka san ma yawan su, bari a fasa maka su kashi.
To amma kafin mu shiga ka fasa ɗin, bari mu ɗan huta kaɗan saboda ka taɓa ƙwaƙwalwarmu da yawa. Bari mu ɗan numfasa kaɗan, idan muka dawo sai mu ɗora kan wancan lissafi ɗin. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa na zallar ƙididdiga ce da lissafi, wanda na yi muku albishir a wancan mako, Allah bai kaddara ba, amma a wannan mako mun samu shi wannan ƙwararren fasihi wanda ake ce masa kwamfuta ko kuma ɗan baiwa wajen lissafi, wato Alhaji Ahmad Idris Sumaila. To yanzu za mu ɗan bashi dama shi ma ya ɗan kurɓi ruwa, kuma ku kurɓi ruwa inda kuke, nema a nan zan ɗan kurɓa Idan muka dawo sai mu zai ɗora mana daga yadda wato lissafin zai fara ta yadda kwakwalwarmu za ta iya ganewa, amma kafin haka ku dakace mu. Dawa daga wannan hutu na lokaci, muna tattaunawa ne da fasihi kuma kwararre akan abin da ya shafi ƙididdiga da lissafi, kuma kwararren ɗan jarida ne wanda ya shafe shekaru da dama yana gudanar da aikin jarida a kafafen sadarwa daban-daban, wanda a halin yanzu ma yana ci gaba da aiki ɗin a birnin Kano, kuma yana gabatar da shirye-shirye da dama, wato Alhaji Ahmad Idris Sumaila. To Alhaji Ahmad Sumaila, barkanmu da dawa. Alhaji Sumaila, kana tare da yawa, barkanmu da dawa.
Barka da dawowa. Ina jin ka, ina sauraron.
To masha Allah, mun ce bari mu baka dama kaɗan kurɓi ruwa sai mu koma aiki.
Na'am.
Yawa, to yanzu mun dawo, bari mu ji daga inda na ɗan tari numfashinka, ina kake so ka ɗauka mana gaba daga wannan lissafi da kake son kwakwalwarmu ta gane?
Abin da nake so, ina so mutane da yawa san yaya yawan biliyan ɗin nan da ake faɗe da miliyan da mutane ba san yawan ta ba ya take ne.
Yawa.
Kaga ina jin shine kake so a mutane su fahimta.
Eh, abin da nake son mutane, ni kaina ma in fahimta ɗin, ba ma masu kallon mu kaɗai ba.
Ɗauki biliyan 1, 1.9 sifili.
Eh, haka.
Idan mutum ni idan da za mu ba da shawara a ce mutum ya ɗauki kuɗin mutane biliyan 1 ɓoye.
Na'am. Eh.
Ana su kar ma a kai shi kurkuku.
To ya za a yi da shi?
Yawwa, a kai shi a bar shi a gidansa. Kar ma
To. A bar shi a gidansa.
komai. Yawwa, a bar shi a gidansa. A ajiye masa biliyan ɗinsa.
To.
Ya ƙirga maka ita da ɗaya da ɗaya. Idan ya kirge biliyan a bar ma ita.
Idan ya kirge ta da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya. To wannan zai ɗauke shi tsawon wani lokaci kafin ya gama?
Ɗaya ɗaya biyu. Zai shekara 31 da watanni yana ƙirga ta.
Lallai lallai wannan ba ƙaramar menene ake cewa azabtarwa kenan ko hukunci.
Ai bar masa ba za ka yi ya ƙirga ta kawai ba ka bar mar, kar ka wahalar da shi kawai ya ƙirga ka bar mar.
Eh, biliyan 1 kawai kake magana.
Eh, sai ya shekara 31 da watanni bai kirge ta ba.
Kai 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 kai. Ta masu kallon mu, da fatan kuna dai biye da mu kuma kuna jin yadda wannan sabon rumbu da aka buɗe.
Tiriliyan ɗaya Ka gane?
Eh.
Tiriliyan 1 idan aka ce ƙirga ta da ɗaya ɗai.
Eh.
To duk mutanen duniya na sai mun mutu ba a ƙirga ta ba.
Subhanallah. To, in dai da daidai da daidai ne.
Da ɗaya da ɗaya ne za ka ƙirga ta. To shekara nawa za ka yi? Ka ce shekara nawa za a yi?
To kamar tambayan ma da nake son in yi, idan ba triliyan da ake ji a takarda ko kasafin kuɗi na Najeriya da a wannan shekara aka yi kasafi triliyan 16. Watakila babu wannan kuɗin ma a tare da za a iya tara ta a ganta ga tsimin triliyan 1 haka ko triliyan 16 ɗin da aka yi kasafin kuɗi.
To tsaya a nan, na kalubalanci kowane ne a duniya ya kamo mutumin da ya taɓa ganin tarin kuɗi tiriliyan 1.
Tiriliyan 1 kawai.
Eh. A kawo min.
Har na dala.
Wanda ya taɓa ganin tiriliyan 1 tarinta na duniya a kawo min.
Subhanallah. Har da dala kake magana, kuɗaɗe masu nauyi, saboda naira ce take da rauni a yanzu.
To har dalar, bari in gaya maka yawan dalar.
Na.
Dalar ka ajiye ta yanzu, ka kawo rafa ta dala ɗari ɗari. Idan za ka saka ta daga nan ƙasa ta yi sama, to sai ta ci mil 631 a sama.
Mil 136.
Mil 600.
Mil 630
da 31. Ko dala ce tara.
A wannan ba ma sai ka yi ƙalubale ba, ba ma ina ga ba ma wanda ya taba ganin wannan. Ai ko dalar shinkafa.
To wani da shinkafar. Sabi da shinkafa tiriliyan 1.
Na'am.
Yanzu idan mutanen Najeriya mutane miliyan 200 za ka raba mana shinkafa tiriliyan 1, buhu tiriliyan. Kana ji?
Na'am.
To da tirelolin da suke Najeriya, kai tirelolin da suke Afirka ta Yamma, to ba za su iya ɗauke maka tirela, ba za su iya ɗauke maka buhun shinkafa tiriliyan 1 ba.
Wai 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 wai. A wannan babu ma wannan shinkafar.
Ma bayani.
Ƙwarai.
Ɗan Najeriya mutane miliyan 200 da tsohuwa da tsoho da mahaukaciya. Idan za ka ba kowa shinkafa a Najeriya, ka ɗauki tiriliyan 1, buhu tiriliyan 1. Ka ɗauko motocin da suke za ka ɗaura, ko irin motar Dangote da irin ta su BUA wanda muka fi sani.
Eh, haka.
Ka ɗora mata tara kowace tirela. Tirela ka ɗauki buhu ɗari ɗan 45 biyar. Ko kowane ɗan Najeriya sai ka bayi tirela 5.5.
Wai wai wai. Trailer 5.5 a adadin wannan da mahaukaci da mai hankali da. Gaskiya ne.
Eh, ka gane?
Eh.
To tirela nawa kenan? To tirelar da za ta ɗauke shinkafa, mota tirelar da za ta ɗau shinkafa tiriliyan guda. To sai ka kawo tireloli biliyan 1 da miliyan 100 da miliyan 11 da 111,111, sai ta bar wata a ƙasa.
To lallai Sumaila, wannan ba ƙaramin aiki ba ne ƙwarai. Wani lokaci mukan ga abu a takarda kawai ka karanta ka wuce, hankalinka ma bai ɗauka ba, amma da an zo irin wannan ƙididdiga sai ka ga labarin ya canza, kamar ba mu saba da jin irin haka ba.
To ka ga dai yanzu a taƙaice tirela dai sai ka kawo biliyan 1, wato tiriliya miliyan wato tirela miliyan kenan, miliyan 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 gida dubu da miliyan miliyan 100 da 111,000. Biliyan fa, motocin biliyan 1 fa.
Biliyan 1 ne a jinka.
Da miliyan 111.
To, gaskiya ne. A to, ina ga muna da tangarɗan layi. Sumaila, ba mu ji wannan wajen minti guda, ba mu ji me kace ba.
Oh, abin da nake cewa, yanzu kana ji na?
Eh, muna jin ka yanzu, eh.
Idan ka ɗau buhun shinkafa tiriliyan 1, za ka Najeriya mutane miliyan 200. Da tirela ka saka mata buhu 900 tara.
Ba ma 600 600 da take ɗauka ba.
900 tara ma ai na ƙara ma tafi tan 40 da
Eh, na gane, eh, ton 45.
Nan. To da ni da kai da ke da kowa sai an kai masa tirela biyar da rabi rabi gidansa.
Da jinjiri da wanda aka haifa yanzu da kowa sai ya samu trailer 5.5.
Sai 200n nan. Amma yanzu kiyasi yana nuna mutanen Najeriya mutane miliyan 200 ne da ashirin da 34.
To.
To kaga idan ko su ne za ka raba, to kowa ya samu tirela 5.
Ko su ne, eh, haka ne. Ƙwarai kuwa.
To bari kuma sai ka ce to idan kuɗi ne tiriliyan za a raba mutanen Najeriya, kowa nawa zai samu?
Wannan tambayar ce take raina kuwa, na so mu gama da shinkafar, watakila ai za mu ɗauki abubuwa da yawa, amma ɗan Najeriya ya fi gane kuɗi. Bari mu je ga kuɗi ɗin, idan za a raba triliyan ga 'yan Najeriya adadin mutum miliyan 200 da kake magana.
To mutane miliyan 200 idan za ka raba musu tiriliyan 1, kowa naira 5,000 5,000 zai samu kullum.
Oh, 5,000 5,000.
Eh.
To wannan kasafi da aka yi na miliyan na triliyan 16 a wannan shekara, kaga kenan.
To sai ka ce 5,000 sau 16. Wani abin da kowa zai iya samu idan za a baje, in kuɗin ne za a baza kowa ya samu. 5,000 sau 16.
5,000 sau 16, haka ne.
Idan bashi ne kuma da Najeriya tiriliyan wajen 80 ko?
Eh, haka ne.
Sai ta ma sai ka yi sau 5,000 ɗin. Shi ne amsar ka, kowa abin da ake bin sa bashi kenan.
Ta yi wanda watakila babu ranar biyan waɗannan kuɗaɗe kenan. To sai kuma wata gabar da nake son mu ɗauka, akwai lissafi da ake maka lakabi da wato kamar ɗan baiwa da na faɗa, ba tare da kalkuleta ba kake yin lissafi. Dan idan aka ce biyu a tara da biyu huɗu, uku a tara da uku, to da an fara cewa 17 a tara da kaza, to sai ka ga lissafin mutane ya fara tafiya. Sai an ce kai nemo mana calculator ko ba ni wayar ka in yaya ne za a iya samun irin wannan lissafi cikin sauƙi kawai da ka kamar yadda muke gani da kwakwalwarka kawai da an ce kaza sai ka faɗa.
To yanzu na farko da na so a ce wannan lissafi a shiri na gaba za mu ringa koyar da mutane
To ba damuwa, bari mu ƙyale shi a gefe.
Amma da wannan za mu yi amfani da wani abu lissafi mai kama da siddabaru wanda za mu yi lissafi yanzu, amma za ka ɓoye lamba a ranka, zan gaya maka ita.
In ɓoye lamba a raina?
Idan muka yi lissafi.
To.
Daga kai ka kuka sani, amma daga nan da yardar Allah za a gaya maka amsar da ka ɓoye a ranka.
To shi ma yau za mu yi koko sai zama na gaba?
Ai wannan saboda baya cikin koyarwar lissafi.
Ya tunda ka ce abu ne mai kama da siddabaru.
Eh,
amma ba siddabarun ba ne kenan.
Ai lissafi ne.
To.
Siffar Allah. Da sunan Allah ba ɗaya ne, da shi ne za ne maka wannan lissafin.
Da sunan Allah ɗari ba ɗaya.
Eh, wato malam, gaskiya har ga Allah ba mu san Allah ba, kuma har mu koma gare shi ba za mu san shi ba, sai dai kawai da rahamarsa kurin mu samu rabonmu. Amma gaskiya ba mu san shi ba.
Ba mu san shi ba.
A'a, ba mu san shi ba. Ko ba za mu san shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiyar lamari
Sai dai imani da shi kawai.
Da imani, ai shine ce ba sai dai rahamarsa.
Eh, haka ne.
To, na'urar lissafin ka kai mu fara da kai. Da ko na'urar lissafin ka calculator.
To ga wani nan a hannuna.
Fara da kai. To, ɗebi lambobin ka guda biyu. Ɗebi lambobi guda biyu.
A ciki?
Eh, ka danna kawai lambobi.
In zaɓa a raina ko in gaya maka?
Ba na so ka faɗa min ai. A nan za ka danna a na'urar lissafi. Kai kowa ma idan danna. Duk wanda yake ma da na'urar lissafi.
Oho, to ina zuwa Bari in ɗauko calculator ɗin.
Eh, to.
Gashi nan.
Amma ya kamata a ce mutane su yi tambaya, bayan sun yi tambaya kuma su ma wannan lissafin da za mu yi na calculator ya kasance kowa ya bugo in gaya masa shi ma abin da ya ɓoye duk duniya.
Eh, na.
Duk duniya.
To zan so a shiri na gaba mu shigo da masu kallon mu ciki. Ina so wannan shiri ya zama kamar shimfiɗa ce wanda mutane za su yawa zai zama wannan rumbu da kace an buɗa, to sai ya zama mun yi ta ɗorawa a kai, amma a shiri na gaba za mu buɗe layuka ɗin.
Lambobi guda biyu.
Eh, na.
Kar ka faɗa.
Eh, in zaɓi lambobi guda biyu.
Eh.
To na zaɓa.
To kai sau da 18.
Sau 18.
Kai sau, eh, da na sau 18.
Eh, amma yanzu guda ɗaya ne kawai zan ɗauka ko lambobi biyu a haɗe?
Ka ɗauka, eh mana, ka ɗauki kamar yanzu 15 ko 33 ko 50
To na gane, na gane, to na ɗauka. Na ɗauka. To na yi sau biyu.
To kai sau To, eh?
Na yi sau biyu. Na yi sau biyu.
A ka ɗauki ƙwaya biyu dai ko?
Eh, ƙwaya biyun na tara shi sau biyu.
A'a, ai ban ce ba kai haka ba.
To ya kace na ɗau biyu yanzu.
Ka sa guda biyu?
Eh, na sa, eh.
To kai sau tara kawai da ita. Wannan lambobin naka ka ce sau tara.
Sau tara, eh, na yi.
To ƙwaya nawa yanzu ya baka kafa ka faɗi amsa, ka faɗi ƙwaya nawa ne?
Ƙwaya yawa ya bani ƙwaya, a ƙwaya biyun ne ai.
Ƙwaya
Sau tara kace. A ya bani ƙwaya uku ne, ƙwaya uku ya bani.
Yanzu ka
Saboda
To shine to
ban ga kalkuletan ba, ƙwaya uku ya bani.
To yawwa, uku ya baka ko?
Ƙwaya uku ya bani.
To faɗa mun guda biyu. Ka ɓoye ɗaya daga kai sai Allahnka yanzu sai in gaya ma wanda ka ɓoye ɗin. Faɗi ƙwaya biyu a ciki, shi ma ka cakuɗa ba sai ka faɗa a jere ba.
Ba sai na faɗa a jere ba.
Faɗi biyu.
To 0 0.
A to ka ɓoye tara.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum, sai ka ƙara wani kuma goge wannan.
10 na zaɓa. Da ka faɗa sai na zaɓi ɗaya da sifiri, 10 kenan, sai ka ce a tara shi sau 10, kaga sai ya bani 900.
Ina ji?
Eh.
Kaga na ce ma sunan Allah ne.
Eh.
Kaga ai na ce wannan 00 da ka faɗa, kaga Allah ba shi da kishiya, shi yasa ta zama tara ɗin.
Oh. Ta zama a mara kenan lissafi, eh, na mara.
Da kishiya.
Eh.
Shi yasa ta
To.
Ɗauki wasu lambobin guda biyu.
To na ɗauka.
Ka ɗauka?
Eh.
Sai sau 27.
A'a, to
Sau 27.
Ban ga kalkuletan ba a nan. Ban sani ba ko an goge shi akan ita wannan na'urar da take gabana.
To baka
Amma dai ga kalanda nan ina gani kalkuletar ce dai ba.
A to dakata To da ya tukuna da kalandar ita.
Eh.
Bari, kana da kalanda ko?
Eh, ga kalanda, eh.
Eh?
Eh, ga kalanda nan.
To ai maka wasa da ita mana.
To ga shi nan dai ga Janairu zuwa Disamba na wannan shekarar ga suna a gabana.
Duk ba zai daɗi ba, na fi so a ce jama'a ake waye da kowa zai bugo a gaya masa nasa.
To amma yanzu a gaya min nawa.
Yanzu a ka ɗauko calculator ka in gaya maka lambar ko in gaya maka kuɗin ajihunka yanzu.
Kuɗin aljihuna?
Eh, ɗauko calculator in gaya maka kuɗin aljihunka.
To ban sani ba ko akwai wanda zai miƙa min calculator daga nan? Ina ga koda ta waya ne. Jackson, idan zan samu calculator a nan, a miƙo min.
Ina so in gaya maka
Calculator, duk da dai cewa na ga lokaci ya fara hararen mu, muna da ƙasa da minti 10 mu naɗe tabarmar shirin. A wane abu za ka iya ɗauko mana kafin a kawo min calculator ɗin?
Na?
Wane abu za mu cika da shi a cikin wannan mintoci 9 ɗin?
To abin da za mu cika da shi, ai na faɗi cewa a baya na ce ba za Allah ba.
Eh, haka ne.
To abin da nake so masu sauraro su ji mu.
Eh, yawa.
Ku ne an ɗau duniyan nan sai an zuba kamar miliyan da ɗori ta cika rana. To da an zuba teku da ƙasar da muke yanzu, kaga ƙasa wacce muke takawa tana da kaso a 8.1 cikin 100.
28.
Eh, 28.
Oh, to.
Da ɗaya shi ne ƙasa.
Na'am, sauran duk ruwa ne.
71.
Duk ruwa ne.
Da ruwa ne.
To, na gane.
Kun Ubangiji da ya sauko su suke ibada gare shi. Mala'ikunsa. To zai mai da ruwan nan ya zama ƙwaya ɗaya ɗaya, ƙasar nan ta zama ƙwaya ɗaya ɗaya, gashin jikinmu, bishiya da waye. To mala'ikun Ubangiji idan ya turo su, kowa ya zo ya ɗau ƙwaya ɗaya. To waɗanda za su biyo bayan su dan su zo su ɗauka, ba abin da za su samu. Sun fi ninkin ninkin ba ninkin wanda suka samu suka ɗauka.
Ƙasar ƙwaya ɗaya ɗaya, tsakuwa.
Da kuma ruwa ƙwaya ɗaya ɗaya.
Ruwan ma gaba ɗaya. Subhanallah. Lallai shi ne ma Alkur'ani ya ce wa ma ya alamu junudu rabbuka illahu, ko shi ne wato ba wanda ya san zai iya ƙididdige maka yawan mala'ikunsa sai shi.
Babu.
Eh.
To su ne su kuma da ɗaya. To ba su samu ba, sun fi wa'annan ɗin ninkin ninkin ba ninkin yawa. To duka bautar Allah suke kai, ba sa saɓarsa da kyautawar ido. Mu kuma ga ka duba abin da muke tafkawa, shi za na ce ba ban san Allah ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To yanzu ga calculator nan na samu, amma dai muna da minti 5 mu karkare shirin. Na samo calculator, yana ɓoye ne a cikin wani application.
To yanzu kana so in gaya ma lambar waya ko in gaya maka kuɗin da yake a jihunka mu yi lissafi?
Eh, gaya min kuɗin da yake aljihuna.
To saka su a nan. Buga su a cikin na'urar lissafinka.
To. Ga Eh, ga sunan.
Kuɗin da suke a jihu. Ba.
Ga sunan na saka.
To ka yi sau biyu ka fitar da amsa su ɗin wannan, ka yi sau biyu ka sa equal.
To ga shi nan sau biyu, ga equal to na saka. Ko kana so in nuna wa masu kallo ne?
Ka samu ko? A'a.
Oh, to.
Ka ce ka yi.
Na yi, eh, na yi sau biyu.
To tara da tara biyar.
In tara da nawa?
Da biyar.
To na tara da Na tara da, ba sau biyar ba, in tara da biyar.
Ka tara da lamba. Wa plus.
Eh, na saka.
Eh, wannan harshen. Eh.
Na saka.
Kana ji na?
Eh. Na saka.
Ka fitar da amsa?
Eh.
To kai
In cire nawa?
sau 50 kuma. Sau dai sau.
Oh, yanzu sau 50.
Sau 50, eh.
To gashi nan sau 50 is equal to.
Kayi?
Eh, na yi.
Yawwa. To tara da 1774. Tarawa.
Na saka plus 1770.
Da huɗu.
Da 74.
Eh.
To na yi.
A wace shekara aka haife ka? 19 nawa?
Eh, 1978.
To kwashe ta. Kwashe shekarun haihuwarka a ciki.
To bari in kwashe minus. To na kwashe.
To bari in tona ma. Duba lambobinka na ƙarshe guda biyu, za ka ga shekarunka. Faɗa musu wannan sauran kuɗin naka gashi nan a gabanka. Faɗa musu.
2000 ne. Gashi nan da gaske kuma 46. Shekaru na 46.
To ta fito?
Eh.
To ko wannan bai fito ba?
Ya fito. Ga 2000 a farko, domin 200,000 ne da 46.
Eh.
Eh.
Eh, to yanzu dai ma sauraro.
To amma bari kafin ka tafi Sumaila, kafin ka tafi.
Kafin ka tafi, yaya aka yi aka samu wannan? Saboda za ka gaya wa masu kallon mu yadda aka yi, dan na so kamar yadda ka faɗa, kowa in ya bugo sai ya faɗi abin da yau abin da ke gabansa, sai ka yi masa wannan lissafi sai ya ga tabbas, ba maimakon ni da zan ba da labarin ba a nan.
To yanzu abin da nake so in yi kira ga masu kuɗi hannu da shuni. Ina so in yi kira da masu hannu da shuni, wannan tashar tamu ta nan.
Eh, na'am.
Ta ɗauki wannan shirin domin taimakawa bayan Allah da ɗalibai, su ɗauki nauyi mu zo mu ringa koyar da mutane lissafi. Kamar yadda wani bawan Allah mazaunin Abuja, wani injini Alhaji Umar Iro da ke ma'aikatar UBEC.
To, a nan Abuja.
Kishin wannan lissafi yana nan yana ta ƙoƙarin ɗaukan nauyin a tara masa ɗalibai, zai ɗauki nauyinsu.
To.
Saboda haka masu hannu da shuni su yi koyi da Injiniya Umar Iro UBEC da ke nan Abuja.
Gaskiya ne, a ɗau nauyin wannan shiri a riƙa yin sa don mako ana koyar da al'umma, ba ma yanzu aji ake magana ba, al'umma yadda za su karu da ilimin lissafi.
Mun zo mun koya wa kowa cikin sauƙi. 'Yan kasuwa ya mun koya musu lissafi cikin sauƙi, sannan a hankali.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Sumaila, wannan baiwa taka babu bashi tsakanina da masu kallo wajen gamsar da su cewa Allah ya yi maka baiwan lissafi da ƙididdiga kamar yadda na gabatar da kai a karan farko. Yanzu su kansu shaida ne ko su kansu shaidu ne ga wannan baiwa. Amma watakila akwai tambayoyin da na tanada da yawa, sai a karo na gaba idan muka zauna zan kawo a wannan wato tambayoyi din, kuma na tabbata idan muka buɗe layuka masu kallon mu za su bugo su ma su yi tambayoyi game da lissafin da ya sha musu kai. To amma kafin haka, Alhaji Ahmad Idris Sumaila, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da ka bamu daga birnin Dabo. Mu kuma muna a cikin wato zauren yada shirye-shiryenmu na nan Kaftan da ke birnin Abuja. To da fatan Allah ya biya ka wannan ɗawainiya na wato lokaci da ka bamu, kuma za mu so mako na gobe kamar yadda muka bayyana ka sake bamu lokaci ka shigo cikin shirin domin mu ɗora daga inda muka tsaya, tunda dai yanzu an buɗe wannan rumbu, in Allah yadda kuma za a samu masu ɗaukan nauyin shirin da za a ci gaba da sakarwa masu kallonmu in Allah ya so. So muna fatan ka koma wato cikin iyalanka lafiya. To masu kallonmu duka-duka a nan zamu, na'am. Masu kallonmu duka-duka a nan zamu dasa aya a cikin wannan shiri na lissafi da ƙididdiga kamar yadda muka wato gabatar daga farkon shirin kawo yanzu, kuma da fatan kun bibiye mu kuma kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin tare da masanin lissafi wato Alhaji Ahmad Idris Sumaila. To a madadin shi bakon akwai kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson ya sada ni da ku. To a madadin kowa da kowa, musamman sashen Hausa na Kaftan, muke cewa a tare mu a gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.